Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar gidan Yarabawa. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani uban tsaki Zara ta ja tana cewa, ashe ma ba aikin za a yi ba, yau ranar neman suna ce? Kamar ya neman suna? Budurwar da suke magana a kan dalilin dawowar ABM ta tambayi Zara, cike da mamakin furucin Zara. Murguɗa baki Zara ta yi tana cewa, ai ba da ke nake ba, shishiga na to, Bayarabiyar Bayelsa. Take budurwar nan ta harzuƙa ta fara kumfar baki saboda irin 'yan matan nan ne marasa haƙuri da jan girma. Kuma ga ta Bayarabiya da babu haƙuri. Haƙuri su Hafsa suka fara ba wa budurwar, amma kamar tura ta ake yi, sai hanƙarowa take za ta bugi Zara. Wai ta mata rashin kunya. Ita ko Zara ko a jikinta abin da ta sani ne ba za ta taɓa bari wata banza ta buge ta ba. Banzar ma kuma Bayarabiya wadda take ƙyamar su. Don haka ba za ta bari jikinsu ya haɗu ba, sannan dai ita Zara fa ba ta dambe a cewarta. Dambe na matsoraci ne kuma na ballagazar mace ne. Ita kuma ta girmi ta wuce dambe a titi. Shekara 15 ba ƙarya ba Zara. Haka Bayarabiyar nan ta fara tara musu jama'a, da ke Zara tana son ta ga ABM ko don ta san yaren da za ta yi wa aiki. Shi ya sa ta janye ƙawayenta suka bar gurin tana cewa, ku zo mu bar gurin nan, kun san su 'yan matan Yarabawan nan ba kai suka cika ba. Har Bayarabiyar ta kuma yunƙurowa sai ƙawarta ta riƙo ta saboda sanarwar da aka fara yi na zuwan ABM ɗin cikin kamfanin. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya kama kansa, duk inda aka dubi jama'a, jama'a ne da masu tsaron lafiyarsa kamar ba su da wani aiki a duniya sai na bauta wa rayuwar ABM. Danƙararriyar motar da yake ciki ce ta yi fakin daidai saitin dogon kafet ɗin da ke shimfiɗe har zuwa inda aka tanadar masa don zama. Take gurin ya kuma ɗaukar shiru saboda tsayuwar motar da buɗe masa da wani basamudan mutum ya yi cikin tsananin biyayya da ƙanƙan da kai. Sai da ya ja mintuna kusan 2 kafin ya zuro doguwar ƙafarsa da ke sanye da wani arnen kwabashu baƙi mai tsananin sheƙi. Nan ma sai da ya kuma jan sakanni sannan ya zuro gangar jikinsa waje, inda mutanensa ke dakon jiran fitowarsa. Wanda suka taɓa ganinsa da wanda ba su taɓa ganin shi ba suna raba ido don ƙare masa kallo. A haƙiƙanin gaskiya, waɗanda ba su taɓa ganinsa ba su ne mafi rinjaye a gurin nan. Su ma sai dai dattijai waɗanda ba su fi sa'annin fafinsa ba. Take gurin ya kaure da wani irin daddaɗan ƙamshi wanda duk tsananin ƙwarewarka a gulma ba ka isa tantance kalar ƙamshin turaren da ke jikinsa ba. Duk yadda mutane suka ci burin ƙare masa kallo sai hakan ya gagara saboda tsananin kwarjininsa da kamewa wanda ya cakuɗe da wani irin nutsuwa. Taku yake kamar wani ɗawisu, fuskar shi nan dai babu yabo babu fallasa. Idanun shi sanye suke da fari ƙal ɗin sunglass wanda bai hana kyakkyawan idanun shi masu ɗan girma bayyana ba. Fuskar shi ta ƙawatu da ɗan saje irin na gayun nan. Kai kana ganin shi ka san ya haɗa alaƙa da Larabawa. Baƙar coat ce a jikin shi wanda ta haɗu da ginannen jikin shi ta ba da wani kyau na musamman. Ba ka jin motsin komai a gurin sai na nutsatstsen takunsa da ke haɗe da wani ɗan zafin nama, wanda hakan ne ya ƙara wa takun nasa armashi da fidda sautin takun cikakkun maza. A sirrance kowa ke satar kallonsa saboda kwarjini da kamalarsa, da haka ya ƙarasa inda aka tanada domin sa. ‘Yan matan Yarabawa kuwa kowa ji suke tamkar su haɗiye shi, kowacce a ranta tana fatan a ce wannan haɗaɗɗen sadaukin ya zama rabonta. Sai dai ina, sun san cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. A hankali Zara ta saki wani ɗan siririn tsaki tare da ɓallawa wajen da ABM ya zauna harara. Kafin cikin yin ƙasa da murya ta ce da ƙawayenta, ku, wannan fa mutumin ina ga aljani ne, don kyawunsa ya yi yawa. Hafsa ta ce, haba Zara, wane irin aljani kuma? Idan aljani ne ai da yanzun duk mun mutu. Tunda an ce duk wanda ya ga aljani a gaske to zai mutu ko ya haukace. Jim Zara ta yi kafin ta ɗaga kanta sama ta ce, i kuma fa haka ne. To mutum ne kenan shi ya sa ya fiye girman kai saboda ya ga yana da kyau. Nadiya ta ce, ba za mu yanke masa hukunci ba tukun har sai mun ga halayyar shi ta zahiri.
Idan a nan zai yi aiki ba? Hafsa ta tuna musu. Daga nan shiru suka yi saboda tsinkayar daddaɗar sautin muryarsa mai ɗan kauri da zurfi wacce ke fita cikin wani irin salo saboda rashin daidaituwar Hausa a kan harshensa. Sosai muryarsa ta kuma tafiya da 'yan mata da zawarawan da suke ƙarƙashinsa. Yawan mata a kamfanin zai iya daidaita da na maza ko ma su fi su yawa. Kasancewar al'adar Bayarabe ne zaman gida, mata su ne suke fita nema, shi ya sa yawancin mazan su ne Hausawa da wasu yarukan. Yarbawa kuwa duka mata ne idan ka cire tsirarun irin su Zara. Magana ya yi kaɗan amma mai mahimmanci da kuma tarin ma'anoni. Tafi wurin ya ɗauka cikin burgewa da tsari, daga nan aka umarci kowane ma'aikaci ya nufi gurbinsa saboda mai girma ABM zai zaga ma'aikatar ya ga yadda suke tafiyar da ayyukansu. Cikin ƙanƙanin lokaci duk yawan mutane da suka yi dafifi a gurin suka watse, kowa ya nufi wajen aikinsa. Su Zara dama a ɓangaren zuba gyararriyar shinkafa a buhu suke. Bayan sun zuba akwai ɓangaren masu ɗinke buhu, don haka suka nufi ɓangaren su. Zara na faman leƙe-leƙe ana ƙauyanci tunda ita sai yanzu ne za ta fara aikin. Amma babu dama su Hafsa su ce ta yi ƙauyanci duk da cewa ƙauyancin take zubawa kamar ta zo daga ƙauyen ne. Suna zuwa saboda zuwan ABM ya sa aka ba wa Zara aikinta da wuri. Take kuwa su Hafsa suka zage suka fara aikinsu. Murmushi Zara ta yi ganin ashe ma aikin ba mai wuya ba ne tunda a bakin injin da ke tace shinkafar za su tara buhun har sai ya cika, daga nan akwai mata majiya ƙarfin da za su janye buhun su matsar da shi gurin ɗinki, wanda shi ma ba wani wahala ba ne, sai dai shi ya ɗan fi ɗurin shinkafa tunda da hannu za a ɗinke. Zara, ki fara aikin mana, ga injinki nan a gabanki. Kunnawa kawai za ki yi. Kin ga yadda za ki kunna? Nadiya ta shiga nuna mata. Harara Zara ta watsa mata tamkar idanunta za su faɗo, kana ta ce, ni fa Nadiya ba na son shisshigi. Ce miki na yi ban riƙe yadda aka nuna min kunnawar ba? Hafsa da ke ta aikinta cikin ƙwarewa ta ce, ni fa Zara daɗina da ke abin faɗa ba ya miki wuya. Don Allah ki koyi haƙuri. Zara na shirin balbale Hafsa da masifa ta ji an shaƙo wuyanta ta baya. Kafin ta ankara ta ji mari a kan kyakkyawar fuskarta da take matuƙar ji da ita. Femi ce, budurwar da suka yi faɗa da Zara, ta shiga nuna Zara da yatsa tana cewa, daga yau ko kallon inda nake ba za ki ƙara yi ba bare ki min rashin kunya. Ai kuwa Zara ba ta san sanda ta yi wani kukan kura ta shaƙo wuyan Femi ba saboda yadda ta ji zafin marin da shaƙar da aka yi mata. Kan ka ce me tuni faɗa ya rincaɓe tsakanin Femi da Zara. Sosai Zara ta zage ƙarfinta na ƙuruciya tana jibgar Femi har da cizo da yaƙushi. Raba su ake ƙoƙarin yi amma hakan ya gagara, ga shi da alama dai Zara ƙarfi ne da ita. Haba autar mama, ya da faɗa haka, kin manta kin girma, kin daina faɗa? Kin daina faɗa? Cewar Nadiya cikin son rarrashin Zara da tuna mata alƙawarin da ta yi na daina dambe. Ana cikin wannan dambarwar oga kwata-kwata ya ƙaraso shi da muƙarrabansa don duba sashen ƙananun ma'aikata. Da sauri manaja ya ƙaraso yana daka musu tsawa. Cikin hanzari suka rabu da juna amma fa Femi ta sha suburbuɗa masu ƙwarin jini. Zara sai faman cika da batsewa take yi tana faman hura dogon hancinta. Ku zo, Sir ABM na kiranka. Cewar manaja da ke ta zabga musu harara yana kwafa. Jiki a sanyaye Femi ta ja ƙafafunta da suka yi tsamin dukan Zara. Ga kuma tashin hankalin ganin su da ABM ya yi suna dambe a kamfani ɗinsa. Ta san babu ɓata lokaci zai kore su daga aiki. Don tun kafin su gan shi sun san ko waye. Ba ya ɗaukar nonsense ga manyan ma'aikata ma bare kuma su. Zara kam ko a jikinta haka ta ƙaraso tana faman tura ƙaramin bakinta. Tana ci gaba da harara wa Femi. Durƙusawa Femi ta ita ko Zara gefe ta samu ta coge tana cewa a ranta, ka ji shegiya mai ladabin mage. Wallahi babu wani ƙato da zan durƙusawa idan ba Abba na ba. Shiru gurin ya ɗauka na wasu 'yan mintuna da ba su wuce 2 ba. Kafin a hankali cikin kamewarsa da ajinsa da ke cikin jininsa ya fara magana da Hausar shi da ke fita tamkar Turancin Ingila. Me yasa kuke mana faɗa? Dama nan gurin faɗa ne? To ni ban son shirme da rashin kamun kai. Ku je gida duka ku bar aikin sai an neme ku.
Tunda ba ku da mana. Daga haka ya yi gaba cikin takun shi mai zurfi irin na mazaje. Kuka Femi ta saka duk da cewa ta ji salama da ba korarsa aka yi duka ba. Ita ko Zara harara ta raka shi da ita, zuciyarta na jin wani irin zafinsa saboda maganganun da ya faɗa musu. Ba ta taɓa jin tsanar abu lokaci ɗaya ba kamar yadda ta ji tsanar ABM ba. Wallahi ba ka ci bilis ba. Idan har na bar ka sha kenan, ba sunana Zara 'yar gidan Yarabawa ba. Idan na bar kamfanin nan ban dasa maka abin da za ka dinga tunawa ba ni da tarbiyya ba, ashe ban cika 'yar mamana ba. Zan ci gaba da zuwa aiki bayan ka ga dama ka neme mu, daga nan za ka tabbatar da cewa Zara ba ta da tarbiyya da kamun kan da ka ambata. Daga haka ta ja ƙafafunta cikin wata iriyar fusata da ita kanta take mamakinta ta wani ɓangare. Amma idan ta tuna da maganganunsa sai ta ga cewa lallai tsanar shi da fusatar ta tana da dalili.
Ko da mama ta ganta ba ta ce mata komai ba, don ta san halin abarta. Sai da Abbanta ya dawo mama take jin abin da ya faru a bakinsa, wanda Zarar ta yi mamakin inda ya sani. Abin bai kuma ɗaure mata kai ba sai da ta ji Abban ya ce an ce jibi ta koma aiki, wato dai hutun na kwana ɗaya ne. Maimakon ta ji haushi sai ta ji farin ciki saboda kawai za ta koma ta ɗauki fansar abin da ABM ya yi mata. ABM ya zaɓi yin aiki a kamfanin shinkafa na cikin unguwar Yarabawa, wanda mahaifinsa ya yi mamakin hakan har ma da mutanen da suke kusa da shi, wanda suka san zai yi aiki a kamfanin. Fafa dai ya san Abraham ba shi da ra'ayin yin aiki a kamfani tunda shi ɗin cikakken ɗan boko ne. Don tuni aka kammala ginin shahararren asibitinsa mai suna Bakare Special Hospital. Amma lokaci ɗaya ya sauya ra'ayi, ba wai kwata-kwata ba zai zauna a asibitin ba ne, a'a. Zai dinga zuwa duk Monday 8 to 10, daga nan ya wuce kamfani. Hatta maman shi sai da ta shiga mamaki ta yanda ya sauya ra'ayi. To amma ta wani fuskar ba abin mamaki ba ne ga ABM mai aikinsa kai da ra'ayi. Babu wanda ya mishi tambaya akan dalilin da ya sa ya sauya ra'ayi, duk da sun so hakan, don sun san dole akwai wani ɓoyayyen dalili. Don Abraham baya abu ba tare da wani dalili ba ko yaya yake. So ba su bi ba'asin yin hakan ba, sun san zurfin cikinsa ba zai ce musu komai ba, sai dai ya bar su da tarin haushin fuskewar tasa. Wani ɗan takaitaccen family ne wanda yake cike da arzikin dukiya. Abubakar Bakari wani Bayaraben attajiri ne wanda tun a samartakarsa ya yi suna. Shi ɗin cikakken Bayaraben Bayelsa ne, kasuwanci ne ya kai shi ƙasar Qatar, har ya auro Balarabiya Ummu Sulaim. Iyayenta ba su hana shi aurenta ba saboda mahaifinta Abraham shahararren malami ne, masanin littattafan addini, shi ya sa bai yi amfani da bambancin ƙabila ba, ya yi amfani da faɗin Allah. Allah bai haramta aure tsakanin kowane jinsi da jinsi ba, ƙabila da ƙabila, in dai har dukkansu sun yarda Allah ɗaya ne kuma Annabi ma'aikinsa ne. Bayan auren a nan Qatar suka ci gaba da zama saboda dama kasuwanci yake a nan. Sai bayan haihuwar Abraham da shekara 5 sannan ya tattara ya dawo gida Bayelsa tare da matarsa. Abraham kuwa yana tare da kakanninsa saboda karatunsa kar ya zama yana wasa. Bayan dawowarsu ne Ummu ta kuma haifar Zainab wadda suke kira Amira, daga nan ba su kuma haihuwa ba. Bakari Muhammad yana da ‘'yan uwa amma duka iyayen shi sun mutu. Su huɗu ne a ɗakinsu, shi ne auta, Adebayo da Opeyemi, suna ce mata Yemi, sai Femi da kuma Bakari da yake auta. Kenan yana da yaya namiji ɗaya sai mata biyu, duka kowa da zuri'ar shi. Tun da suka bar Abraham a can sai dai ya zo hutu, hakan ne ya sa ya san ‘'yan uwa da dama. Abraham Bakari Muhammad ABM bai ɗauko kamannin kowa ba sai na mahaifiyar shi wadda ta ɗauko kamannin kakan shi. Hakan ne ya sa ba za ka taɓa cewa Abraham Bayarabe ba ne, in dai ba faɗa maka aka yi ba. Ko an faɗa ɗin da sunan mahaifin kawai ake yadda domin sam bai yi kama da su ba. Saɓanin ƙanwar shi Amira da ta ɗauko kamannin mahaifinta. Idan na ce zan zauna fasalta muku waye Abraham to za mu ɗauki dogon lokaci. Abu ɗaya zuwa biyar zan iya faɗa shi ne Abraham kyakkyawa ne.
Miskili ne, mai aji ne, sannan mai taimako ne kuma mai addini ne. Ba za ka taɓa cewa Bayarabe ba ne saboda saɓanin hali. Sam bai ɗauko halinsu na Yarbawa ba ko don ba cikinsu ya rayuwa ba. Yana da taimako ainun wanda hakan ne ya sa ya tara masoya wanda suka san shi da wanda ba su san shi ba. Sai a wannan dawowar tasa, amma sunan shi tamkar su suka raɗa masa. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.